Amma kuma ita ba al'ada take ba, sannan kuma tana jin motsi, kuma cikin bata haife shi ba. Saboda haka ta rasa abin da ke damunta. Ina ganin zaka tuna wannan mata? Na'am, to ya aka ƙare?
So alhamdulillah, ina ga kai ne kamar ba ku samu damar ganawa ba a wannan lokacin.
Ai tunda ta ware dai ta
Dan a lokacin mun yi ƙoƙari, aka zo har ciki ya zo ya motsa, da bai girma, ya zo Ya zo ya dinga girma yadda ya kamata a watanni aka zo ma, dan ban mantawa mun yi magana cewa an haihu amma wannan bai samu rayuwa ba, in ban manta ba.
Yawwa, bai girma, bai motsi ko? Na farko.
To da aka zo aka haife kuma abin nan a matsayin dai za ta zo, to ka san yanayin mutane yau da kullum, wani da ya ko kuma zai yi alkawarin zai zo ma cewa gashi yana cikin wani hali ka taimake shi, za ka yi zai baka abin da kuka yi, daga baya wani kuma sai ka ga ya ɓace. Duk irin waɗannan akwai su. So lallai ka ji abin da aka kare, mun samu nasara a kai gaskiya.
Da ka ɗauko batun kwantacce ne sai ya zo mu a rai. Bari mu ɗauki watan kalma ta kwantacce. Shin menene kwantacce?
So alhamdulillah, to wannan kalma a Hausa, duk da ni ma dai a Hausan ban iya ta sosai ba, amma dai ina ƙoƙartawa. So abin da ake nufi, ciki ne gashi nan akwai shi, amma kuma ko a daƙile girman shi, ko kuma wani gashi yana girman fito lokacin da ya kamata a haife shi, kaga ya ƙara watanni, satuttuka, shekaru. Mustapha, ba zan manta ba, na taɓa ganin wacce ta shekara 9 kuma ma ƙarshe an haife shi, an haife ta, an haifi wannan ciki.
To ka ce ana haihuwa zai zundumar gudu.
Dan gaskiya an yi iya abin da za a yi, kuma ba wani ba ne a nesa lokacin, yaya ta ce wacce muke uwa ɗaya, amma sakamakon tana wani ƙasa ne ta samu wannan matsalan, ba yadda ba a yi ba. Allah cikin hikimarsa ta zo gida, aka ce ga abin da yake, dan shi ya girmama gashi.
Yaron.
Cikin ma ya girma, amma kawai shi ba za a haife shi ba ne shekara da shekaru. A can mafi aksari sun so su yi aiki a cire shi, to sai abin ya kasance musu wani lokacin idan an zo an duba kuma sai a ga blank, ba komai. To ina dai takaita ma wannan yaro dai mai sunana ne yanzu haka, kuma yana raye.
To ina zuwa. Da aka haife shi a jariri?
A jariri dai ya fito yadda ya kamata, kuma abun mamaki dai Mustapha, wayo dai ni dai ban taba ganin jariri mai wayan wannan yaron ba.
A ciki ai dole wayo ai.
So kaga duk irin waɗannan abubuwa akwai shi, ana samun shi haka.
To Abubakar, bari mu je, kafin mu je ga masu sauraro, bari mu ƙara tambaya guda. Mafi akasari wasu kan ce mata suna da sakaci, kamar rashin kulawa da rufe jiki ko rufe kai ko yin wata irin kwalliya ta zane a fito waje ana nuna ta a titi. Aka ce aljina da sha'awan irin waɗannan abubuwan. Ba zan manta ba, lokacin da muka fara gabatar da wannan shiri, ba a wata 2 ba zuwa na uku, mun samu wani watan rikici irin haka, in baka manta ba, daga Kogi wani na wani aure da za a yi na wata yarinya, aljini ce a fara ɗaura auren shi sannan
Haka yake, aka yi, na tuna wannan kes hakika.
Ba suna ma jin mai suna sani.
Gaskiya ne.
Su mutane ke nufi aljanin ba. Yawwa, Yawwa, to kaga a wancan in ba rikici na ɗan adam ba, ni ne zan auri mace, aljini ce sai an fara auren shi.
Su. Eh, aka je, ni in ban manta kamar an yi auren fa da aljanin tukunna.
Na aljani aka
Eh, da aka fara sai na bil adaman sai ya ƙi yiwuwa.
Aka zo
Kwarai kuwa, haka yake.
Shin Dr. Abubakar, me ke jawo waɗannan halittu na a jikin
To alhamdulillah. To lalle dai su jinna Allah da ya halicce su, duk da ya halicce su kamar yadda ya halicce mu duka domin bauta. In baka manta ba, akwai aya ma da ta yi magana haka a kai.
Amma kana katal jinnu
Haka. So hakika jinnu suna da sha'awa, kuma sukan so, sukan sha'awan bil'adama sosai fiye da yadda kake tunani. Sakamakon su suna ganin mu, mu ba ma iya ganin su yawanci a zahirance, duk da wasu akan iya ganin idan an gani, amma sifar kuma sai ka ga ta zamto abin cutarwa a gare ka, saboda kai jikinka wani sabon abu ne a gare shi. To hakika a irin wannan mu kuma idan ya kasance yadda ka ga dai mutum zai yi ado, mace za ta yi ado ta bayyana kanta, Da sauransu, don wani ɗan adam ya ji sha'awanta. To haka jinnu ma yakan yi sha'awanta kuma ya shige, yakan so ya kasance ko kuma yakan ma alwashin. Dan mu misali, tunda muna kan case ɗin, zaka ga an zo da case ɗin ana ta drama, ya ce ma ba zai iya rabuwa da ita ba, shi wallahi rayuwarsa ce, yana matukan santa. Ba zan manta ba, ba da daɗe wannan ba, a nan kuma kusa da mu lokacin akwai wani case da na samu ni kaina a lokacin ya ɗan ban mamaki. Yarinya ce haka, ita ma ta haɗu da irin wa'annan jinnul ashik ɗin na masoya. Sai ya kasance ta waye gari ba ta son kowa, kuma shi Allah ya jarabe ta ma da son shi da gaske. Yakan zo kamar namiji kuma yakan zo ya biya mata buƙata, ya yi waye. Idan kuma mutum saurayi ya zo wajenta, yakan ɗauki waya ko kuma waya waye ya yi text yi ma ya ci ma mutunci ko ya haɗa faɗa ko ya ɗau text ɗinta. In mata attending ɗinka tana son ka kenan, sai ya zo sai ya yi typing shi junnun ba ma ita dai bata ma taɓa wayan ba. Iyayen ba a ankara ba har sai da ya kasance ya kai ga za a ganta a nan, ashe har ta yi ƙawaye, ya kai ta dangin su da waye. Idan aiki ne ya tashi, sai su zo sai su taya ta aiki da kamar mutum 10 za su yi a cikin sakanni. Za a ga kafin a tashi daga ko a yi waye duka an yi, an wanki kaya, an yi wanki, an yi waye, ashe su ke zuwa duka su abin. Wani lokacin ma tana bacci, har sun kai ga matakin za su kawo mata gifts da abubuwa na kyauta da wasiƙun soyayya da abubuwa, fulawowaki. Akwai wani fulawa da na gani, in ban manta ba, ban taɓa ga irin shi ba, irin na ban mamaki da waye.
Ta zanu.
Duka an kawo irin yadda Indiya suke badawa, an kawo ta expensive abubuwa da abubuwa. To duka irin haka daga ciki na ga wannan. Akwai wanda na ga irin zoben su, zoben kuma aka yi aka yi a rabu da shi aka kasa. Ƙarshe dai ni na ɗauki aka kawo min shi wannan abin nasu, na sa abubuwan da ya kamata, kuma na waye gari babu shi, ma'ana na abin nan ɗinsu. To duka irin waɗannan abubuwan, idan jinnu suka zo suka shiga suka zauna, suna sabbaba waɗannan matsaloli fiye da yadda ma ake tunani. Sai a ga idan su kansu jinnin ma sun zama na zamani da yawa, dan za a ga mafi aksari idan ba a samu ikilasi sosai ba, ko da ruka ake ga suna yi, ayoyin da kake tunani sai su riga ka ja. Akwai wanda muka samu yana rukan ma suna gyara mai, suna cewa bai iya ma faɗan bakin ba. To kaga wannan ya zai yi da su? So duk irin waɗannan abubuwa da dama akwai su haka. Yawwa, to Allah ya kiyaye mu.
To masha Allah. To mu.